Wannan safiya da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labarin da muke tafa da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake roƙar ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da su koma ƙungiyar ECOWAS. Tawagar Sudan ta isar Saudi Arabia a shirye-shiryen hawa kan teburin sulhu don tsagaita wuta a ƙasar. Sannan Isra'ila ta halaka mutane sama da 100 lokacin da suke sallar asbahin yau a zirin Gaza. Tun madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake kira ga ƙasashen Mali, Nijar da kuma Burkina Faso da su koma cikin ƙungiyar ECOWAS. Shugaban, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS a lokaci guda, na jaddada wannan roƙo ne lokacin da yake ganawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasashe mambobin ECOWAS ɗin a Abuja. Ya ce babbar buƙatar ƙungiyar a yanzu shine dawo da ƙasashen cikin ƙungiyar ECOWAS, la'akari da muhimmancin da suke da shi musamman ta fannin tsaro. A cewarsa, shugabancin Najeriya da kuma na ECOWAS a lokaci guda ya sanya jagoranci ya kasance mai tsauri a gare shi. Don haka zai yi duk mai yiwuwa don ganin ƙasashen sun dawo cikin ƙungiyar ba tare da wani tashin hankali ba. Shugaban na Najeriya ya gargaɗi ƙasashen kan cewa dagewar da suka yi na ƙin komawa ECOWAS ba zai haifar musu da komai ba illa koma baya, la'akari da cewa duk abin da za a yi shi a kungiyance ya fi armashi da kuma tasiri. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati a Najeriya ta sanar da cafke manyan jagororin hukumar aikin haji ta ƙasar NAHCON. Jami'an hukumar ta NAHCON ɗin da ba a bayyana cikakkun bayanansu ba sun shiga hannun ICPC ne a sakamakon zargin badakalar kuɗaɗe a yayin aikin hajin bana da ya gabata. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda jami'an na ICPC suka kutsa kai cikin hukumar ta NAHCON tare da cafke mutanen, sai dai kuma bayan sun kammala yi musu tambayoyi a ofishinsu sun bayar da belinsu. Da yake magana da manema labarai, kakakin hukumar ta ICPC Demola Bakare ya tabbatar da kamun, yana mai cewa wani ɓangare ne na bincike kan yadda aka kashe kuɗaɗe har naira biliyan 90 da gwamnati ta baiwa hukumar don rage wa jama'a yawan kuɗaɗen aikin hajin bana da ya kamata a ce sun biya. Mali ta sallami jakadiyar ƙasar Sweden da ke ƙasar tare da bata wa'adin sa'o'i 72 don ta fice daga ƙasar, bayan da mahukunta suka zarge ta da ɓoye gaskiya da kuma yi mata zagon ƙasa kan lamuranta na cikin gida. Korar jakadiyar Christina Connell na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Malin ta sanar da yanke duk wata alaƙa tsakaninta da Ukraine. Gwamnatin sojin Mali ta zargi jakadiyar da yunƙurin shigar da siyasa da kuma yaɗa karya kan abin da ya shafi alakarta da ƙasashen ƙetare, musamman Rasha. Tun farko dai Mali ta zargi babban jakadan Ukraine a ƙasar da yunƙurin rura wutar ta'addanci bayan da ya shaida cewa Ukraine ta baiwa 'yan tawayen Abzinawa taimako wajen halaka sojojin Wagner da kuma sojojin ƙasar sama da 50 a watan Yulin da ya gabata. Sweden na cikin ƙasashe na gaba-gaba da ke baiwa Mali tallafin kuɗaɗe don yaƙi da ta'addanci, inda bayanai ke cewa cikin shekaru 10 da suka gabata Mali ta karɓi tallafin kuɗaɗe har dala miliyan 300 daga Sweden ɗin. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wata tawaga daga ƙasar Sudan ta isa Saudi Arabia don fara tattaunawar tsagaita wuta a ƙasar ƙarƙashin sanya idanun Amurka, wanda zai gudana a birnin Geneva mako mai kamawa. A watan da ya gabata ne Amurka ta gayyaci Sudan da kuma ɓangaren RSF da ke rikici da juna da su sake zama kan teburin sulhu don samar da mafita ta ƙarshe a game da yaƙin da suke gwabsawa. Bayanai sun ce gwamnatin Sudan ɗin ta aike da tawagar ne a ƙarƙashin jagorancin ministan ma'adanai Muhammad Bashir Abonamo don wakiltar ƙasar a taron na ranar 14 ga watan da muke ciki. Wannan dai ba shine karan farko da ƙasashen duniya ke yunkurin shiga tsakani don kawo ƙarshen wannan yaƙi da aka shafe kusan shekaru 2 ana tafka shi ba, amma har yanzu ba a cimma nasara ba. To Amurka ta sake ɗaukar alkawarin baiwa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tallafin dala miliyan 424 don yaƙi da yunwa da sauran cututtukan da suka biyo bayan tashin hankali da kuma yaƙi da ke faruwa a ƙasar. Yankin Kivu na arewacin ƙasar ya fi fama da wannan tashin hankali tun shekaru 30 da suka gabata. Sai dai kuma lamarin ya sake kamari ne a watan Nuwambar 2011 Lokacin da mayaƙan M23 suka sanar da dawowa da ci gaba da kai hare-hare. Sanarwar bayar da tallafin na zuwa ne ta bakin jakadiyar Amurka a ƙasar Lucy Tamlin da kuma wakilin Amurka a hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya Jeffrey Prescott yayin wata ziyara da ya kai ƙasar. Sanarwar da ofishin jakadancin Amurka a ƙasar ya fitar ya ce wannan kuɗi an ware su ne musamman don bayar da tallafin gaggawa ga waɗanda yaƙin ya shafa. To nan kuma hukumomin tsaro a Gaza sun ce wani sabon harin Isra'ila kan makarantu da mutane ke samun mafaka ya halaka fararen hula sama da 100 lokacin da suke sallar asbahin yau, lamarin da ya sake wargaza mutanen da ke gudun hijira. Jami'an tsaron Civil Defense na yankin Gaza sun ce Isra'ila ta yi amfani da makamai masu linzami guda uku wajen afkawa makarantar, lamarin da ya kashe tarin mutanen, kuma nan take gawarwakin wasu suka kama.